Premier Radio.
A zaman kotun na yau da ya bisa al'ada, shehin malamin ya shigo cikin kotun ne sanye da farar malin-malin haɗe da adon jar hula gami da rawani da kuma tarin littattafan da aka rako shi da su. A yayin da mai shari'a kuwa aka fara sauraron ƙara, lauyoyin da suke kare shi ƙarƙashin jagorancin barista Ambali Obemele Muhammad sun roƙi kotun da ta yi umarni da a dawo musu da shaida na farko, domin dai a cewar barista Obemele suna da tarin tambayoyin da ya kamata a ce ya sake amsa musu. Dogaro da sashi na 39 6 A da ba cikin baka. Al'amarin da lauyan gwamnati barista Siraji Sa'ida San ya yi suka akan haka, cewar idan har kotu ta bada wannan fuska ba komai zai kawo ba illa jinkiri da kuma tabbatar da tsaiko a shari'ar. Sai dai daga bisani bayan hutun mintuna da aka ɗauka, mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yi hukuncin cewa dogaro da sashi na 282 na kundin tanaje-tanajen laifuka da dokoki na jihar Kano na shekarar 2019, idan har ana shari'a musamman irin wannan ta laifi, wani ɓangare ya nemi a dawo da shaida domin ya sake bayar da bayani, idan aka yi kiransa ya dawo babu laifi, domin dai abin da ake so a gamsar da kotu tuhume-tuhumen da ake wa mutum. Ga dai abin da ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar, barista Ishaq Adam Ishaq, ke cewa dangane da wannan roƙo da suka yi a gaban kotun.
Kuma doka ta ba da daman cewa idan cikin shaidun da su lauyoyin gwamnati suka kirawo sai zama lauyoyin wanda ake kara suna so su sake mai wata tambaya, to da buƙatar suna da dama, doka ta ba su dama a sake kiran wannan duk shaidan da suke so su sake kiran shi ya zo ya sake yin wani bayani ko a masa tambayoyi. Ba wani fargaba, doka ce ta ba da wannan dama. Idan akwai wani bayani da kuke son ya ƙara yi ko ku ƙara mai tambaya akan wannan, doka ta ba da wannan daman.
Barista Mamman Lawan Yusuf Hari da ke ɗaya daga cikin lauyoyin masu gabatar da ƙara ya shaida cewa duk da dai sun yi suka akan wannan nema da waɗanda suke shari'ar da su suka yi, kuma dogaro da dokoki mabambanta, hakan babu laifi.
A dama shi wannan shaida ya zo ya ba da shaidarsa, lauyan wanda ake kara ya yi masa tambayoyi ya gama aka sallame shi. To shine suke son a dawo da wannan shaida na farko domin su ƙara yi masa tambayoyi. Mun yi suka akan haka, amma kotu ta yi kware-kwaren hukunci, ta ce ta yarda a dawo da wannan shaida na farko domin a ƙara masa tambayoyi. Nan abin da kotu ta yayi daidai, ai dama ita kotu duba take ta ga menene adalcin al'amari. Adalci ne ta ga a dawo da wannan shaida.
Daga bisani dai mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya sanya ranar 17 ga wannan wata da muke ciki, wanda a ranar ne za a dawo kotun domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.